Ta ɗauki jinjirinta tana ce: "Salla alaikallahu ya adanani, ya Mustafa, ya safwatar rahmani. Alhamdulillahi allazi a'adani hazal gulam at-tayyib al-ardani." Ita ce take yin addu'a, tana ce: "Na gode ma Allah wanda ya bani wannan ɗa ɗayyibal ardani, wanda yake da tsarki na nasaba, mai tsarki daga dauɗa. Salla alaikan lahu ya adanani, Allah ya maka albarka ya kai ɗan Adanan, ya zaɓaɓɓen Allah, ya zaɓaɓɓen manzannin Allah." In ji sai da tuna Amina radiyallahu anha. In sahha ma usirtu fil manami fa anta mab'usun ila al-anami. In ya tabbata abinda na gani a mafarkina, to ya Rasulullahi, ko ya kai wannan ɗanawa, kai za a turo ka zuwa ga talikai ga baki ɗaya, min inda zil jalali wal ikram. Sannan ga waɗannan ruwayoyi nan na Al'abbasu, baitocin da yawa manzan Allah, wanda har Annabi yake ce ma Sayyidina Alwa zai rera mun wannan baitocin, ya tuna mun da waɗannan baitocin. Na Abu Talib ne ko? Wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi simanul yatama ismatul lil aramil ko?
Abbas kuma min qabliha
min qabliha dibta fi zilal wa fi mustawda'in.
Haythu yusaful waraq.
To ka gani jama'a, wai me ya samu zukata ne suka makance? Me ya samu zukata suke da wannan guban a cikinsu, wanda mutum zai yi da awon musulunci ya yi wa manzon Allah wannan rashin mutuncin? Kai, Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Na faɗa mana wannan aya, wannan hadisi na Hammad ibn Salama ga, amma zagin Allah ne ka ce Allah bai turo wa mutum da annabi ba, Allah ya kama mutum ya saka shi a wuta. Wannan zagin Allah ne, nuna cewa Allah ya dai zalunci ne. Har yanzu cikin suratu Yasin, aya na 2: Yasin wal qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilal azizir rahim, litunzira qauman ma unzira.